فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 7 ga watan 6, watan Jumada Thani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganar mu na yau cikaton ko ci gaba ne da na satin da ya wuce. Wato tasirin Ƙur'ani mai albarka. In ka duba yau muna karatun Alƙur'ani, baya tasiri a rayuwa. Ƙur'anin ake karantawa ba a daina sata ba. Ƙur'anin ake karantawa ba a daina cin naman mutane ba. Ƙur'anin ake karantawa ba a daina hassada ba. Ƙur'anin ake karantawa ba a daina baƙin ciki ba. Ana hadda, har gasan karatunsa ake. To amma ina ‘yan uwantaka, ina aikin musulunci, ina tauhidi, ina aqida, ina tarbiyya, ina halaye, ina ibadodi, ina mu'amala? Addinu mu'amala. La dina liman la mu'amalata la. Shin wannan Qur'ani ba shi ne wanda wancan suka karanta ba? Allahumma shi ne zukatanmu ne da dubaro. To amma dai bari mu san cewar a'a, Qur'ani fa na da tasiri kamar yadda kuka gani yadda Qur'ani ya tasiri wa aljanu. Malam aljanu suka ɓarkwata ko ina suka kewaye annabi. Bai ma san da su ba, labari aka idda sarafna ilayka nafarun min aljin. Suka zagaye shi. Ana gamawa suka fahimci abin da yake cikin wannan Qur'ani, kawai suka yi gida suna kira, inna sami'na kitab unzila min ba'di Musa. Ku zo ku yi ɗiba ne, ku aikata kaza, ku aikata kaza. Mu ku za mu ji Qur'anin sau kaza. Wani lokaci ba mukan watse da koke-koke. Har na tambayan kaina, wai abin da muka ɗauka kukan nan shine zai kai mu aljanna ne? In an karanta Qur'ani muka fashe, muka yi kuka, muka yi kuka, muka yi kuka, muka ji daɗin kukan, shikenan kuwa sai mu tafi mu shiga aljanna. Lamarin nan fa ba haka ba ne ba. Labudda sai an yi aiki. Idan kada mu roƙi kamar tunda ana ganin ce ai wa'annan mutane haka je mu wasu na muna ruɗuwa da su, ai wa'annan mutane bayan Allah ne. Wani lokacin ka ba masallacin nan kaga an rushe da kuka, haka je wani ina magana in ban da dai ba don shi a ganin sa gaskiya ne, zan je da imani na, ina imani yake? Zan je in sallah wurin nan, ko zan je karatu ɗaya biyu uku hakan da in yi caji. Don ko caji aikin mu caza mutane, mu ko mu tafi mu shiga wuta. Ina maganan annabi? Za ku zama fitila. Ba zan ce ni kaɗai ba, duk mun zama da ku da kuke tare da ni, mun duk mu tare mu zama fitilu. Mu caza mutane, mutane su caza su je su yi aiki, su yi aiki, su yi aiki, mu kuma a waye gari babu aiki. Kai, har ka ba fa za a ce mutane sukan ce da gyara. Ni kuma na ke cewa da sake. Dole a sake. Dole a jaddada. To amma dai kun ji abin da kuka ji game da tasirin Qur'ani da ganin ba wani magana ya gabata. To godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi wa bawansa, kuma littafin nan miƙaƙƙe, cikakke, bayyananne, fassalalle. Na tabbatar ba abin bauta wanda ke sai Allah. Kuma ilimin Allah ya kewaye komai. Yana kallo na, yana kallon ku na zaune tare da ni. Yana ji na, ina kallon ku, ina jin ku. Komai ya kewaye.
Ya kuma ƙididdiga dukkan kowa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama tabbas bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Annabi ne zaɓaɓɓe. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira a gare shi da ‘yan uwansa annabawa da alayensa da sahabbansa da wanda duk biyo bayansa yana koyi da shi da sauran dai wanda ya tafi akan turbarsa. Bayan wannan gurguje mu ji tsoron Allah. Ma'asharal musulmi. Eh, dungurungum ɗin mu mazan mu da mata. Wata masaku bi hablihil matin. Mu bai riko da wannan igiya tashi amintatta Alƙur'ani, amma mu yi aiki da shi. Wastaqimu, mu samu tsayuwa ala siratihi mustaqim. Wa idza kana hadha mantiqul jinni kama sami'tu tijah alquran. Har sura guda, suratul jinn. Har annabi ya sun taɓa gayyata
ya karanta masa suratul Rahman. Har yana ba mu labari kai yadda
Tukadzibuna fa sai sun ce la bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd. Aljanu sun tasirantu, mu wa'inne irin mutane ne. Falil mala'ikati kadhalika sha'nu. Mala'iku ma su ma kaman aljanu ne, suna da lamari wajen tasirantuwa da Qur'ani. Muku mun ana karatun Qur'ani, da Allah ku buɗe tunaninku, ba ji ba, maganar da nake ba sabuwa a ciki. Ba wai baka taɓa jinta ba, ka sha jinta. Amma ka kalli irin nau'in yadda ake sauraron Qur'ani. Muryar ce ake bi, shewar da take ciki ake bi, kai hatta ma shewar in yara ne zaka je ka taras. Sai kuma ƴan wa'anda aka zaɓo za a ba su kyautuka, sai masu ba da kyautuka. Amma ba al'umma da suke sauraro ba. Ka je saukar karatu, ka je gasar karatu, su waye auren wanda za a ba kyautuka da masu ba da kyautuka. Hasali ma za ka ga sai a gama karatun, sai ranar watsewa, ran nan ne ran da za a ba da kyautukan, ka ga kibarun shakhsiyat sun cika wajen. Ka san ba jin Qur'ani suka zo ba. Ina wanda kuka ce gwarazan? Alhamdulillah, kuma ba ku yi a banza ba, mun san da zaman ku, kuma ga kaza. Wanda za a ba shi kujera ya tafi Makka, ya je ya aura. Wanda za a ba shi yan kubbai, wanda za a ba shi abun hawa, shi ma Qur'ani yana da daraja a gare mu, har yanzu muna ganin girmansa. To, ko banza mutum ya san ce musu masa daga cikin masu kula da addinin musulunci. Subhanallah. An yi irin wannan sauraron Qur'ani shi ne kuwa. Wannan sauraron Qur'ani ya ba da tasiri. Sakamakon abu da kaza aka yi, ga abin da ya haifar, ga abin da ya haifar, ya haifar da kaza, ya haifar da kaza, ya haifar da kaza. Ko dai an ba da kyauta, an karɓi kyauta. Makarantar mu aka yi wa, ɗalibinmu ne. To aljanu ba kun ji na aljanu, amma mala'iku su ma fa wajen tasirantuwa da Qur'ani ba a basu a baya ba. Allah manta ba maganar da nake. Ainihin ina magana ne falil mala'ikati ko kazalika. Mu a ƙyale mu tukuna. Sahibul aqali ya su. Ya kamata ba kewaye kewayen nan duk da ake kan mu zai dawo. An kewaya kan aljanu, an kewaya kan menene, an kewaya kai dama da lokaci har dabbobi za a kewaya kan dabbobi. Mala'iku kazalika sha'anu ma alqur'ani. Bukhari da Muslim rahimahumullah sun fitar da hadisi. An Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu qala. Yace bainama huwa yaqra'u al-Qur'ana min al-laylati suratul Baqara. Wataran yana karanta Qur'ani Inda yake karatun ma Suratul Baqara. Wa farasuhu marbutatu, godiyarsa na ɗaure a wurinsa. Idh jalatil faras, godiyar nan ta ruga da gudu, habba igiya ko ta dawo da ita tip, ta dawo baya ta kife. Fasakata fasakatat. Ka san ƙarfin doki. Har a cikin jama'a aka ce wannan injin yana da ƙarfin doki kaza, yana da ƙarfin doki kaza. Amma nan doki nan da gaske yana da ƙarfi. Inda ma za ka kalli irin igiyoyin da ake ɗaure shi, murtuka murtuka, da baibayensu ba irin na jaki ne ba, ba irin na saniya ne ba, a'a, murtuki ke ne. Fakara fajalat faras, ya karanta ta sake fita da gudu, tun da zarara ce ina ba ta tsinke ba, ta sake dawowa baya ta faɗi tik. Fasakata fasakata. Kai a na uku da ya karanta ta yi irin wani timanya, kai sai ya tsaya. Me ya faru? Ba kowa a wuri. Ta saba jin irin wannan karatu. Wa kana bunuhu Yahya, ɗansa wanda ake ce masa Yahya, ina kusa da ita. Fa ashfaqa an tusiba, yi tsoron kar ta taka shi. Falamma jitarahu, da ya ɗauke ɗan, yani waladahu, hatta la tata'ahu alfaras, rafa'a ra'sahu ila samai hatta ma yaraha. Ya daga kansa sama, ya zama baya ganin sama. Wani abu ya turnuƙe, baya ganin sama. Falamma asbaha, gari da ya waye, haddasa nabiyya. Yau da dama kaga wani abu mamaki, ba inda za ka tsaya sai shugabanka. Faƙala lahu ikra, ci gaba da karatu ya ibn Hudayr, ikra ya qala fa ashfaqatu ya rasulullahi an tata Yahya. Tsoro na ji ka ta taka Yahya. Yaya shi duk wannan bukin da ake yi, rubun tsomin da ake, bai sani ba. An tata Yahya wa kana minha qariban. فرفعت رأسي يا رسول الله إلى السماء فإذا مثل الظلة، سيكا شي كمان متليمة ليمة فيها أمثال المصابيح، cikin ta akwai fitilu kaman gulab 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 ne a cikin lema. Fa kharajtu, na fita, hatta la araha, in daina ganin ta. Qala wa tadri ma zaka? Wai ka san ko me wanne fitilu ka gani ya Yahya? Ya ba ko Yahya ba, Usaid ko? Qala la. Qala tilka al mala'ikatu janat li sautika. Wannan mala'iku ne suka matso saboda sautinka. To yau ka zo ka gani in za a yi makaranta a unguwa, wasu ji a'a, za a kawo mana yara, za a tada mana da hankali, za su dinga mana barna, za a ɓata wuri, za a yi wane ne wuri, ba za karatun Qur'ani. Abun mamaki sai a tahajjudi, yan anguwa yanzu sun ga dama za su ɗauko makaɗi. In suka fi ma akwai yara suna anguwan da yawa, sai ka ga ba za su zo ba makaɗan sai da escort. Da operation yaƙi za su zo. A tare nan, a tare nan, saboda yan anguwan nan ana da labari kila kaza ne. Amma shiru su yi abun su su gama, amma in aka zo aka sa lasifika, aka samu wasu yara da ba su san addini sosai ba, suka je suka sa lasifika suka ce za su yi tahajjudi, sai ka ji ana farmatu. Duk da ba daidai ne ba, ni ba na goyon bayan a sa lasifika ana tahajjudi, amma yadda aka tsangwame abun ne. Makaɗa su ba za mu yi raddin fi'ili ba, mu dakata al'ada mu je mu goyi bayan ƙarya. Amma dai abin da aka yi ba daidai ba. An yi kiɗa, kun ɗebo har da jami'an tsaro kun tsare, an yi kiɗa, sannan kuma yara za su yi tahajjudi, yan islamiyya ne suka sa yayyayya saboda muryar tana ɗan burge su. Kuka ce don me? In haka ne me yasa ba haɗa wa'yancan ba? Mala'iku na matsowa ana tilawa Qur'ani, sun sauko daga inda suke. Wannan mala'iku na ina ne? Na ina ne? Sai dai annabi bai ba mu labari ba.
Kila ko ya ba da labarin a wani wurin, ni ne ban sani ba, ni dai ban ga labarin haɗe da wannan hadisin ba, kuma ban je ina nema ba. Ba na sa in ce to in tsaya ban san daga ina suke ba, tunda mala'ikun za ka jance wayannan na sama ta kaza ne, wayannan na wuri kaza ne, wayannan na wuri kaza ne, ko wayannan musamman an halicce su ne. Walau annaka qara'ta, inda ka ci gaba da karatun nan, la asbahat, wannan fitilu fitilun da sun waye gari yanzurun nasu ilaiha la tatawara. Kila da har yanzu gidan Uzairu na nan. Masu zuwa umra su ce je gidan ko ga fitilu ina nan komai dare ba dare ba rana, ba sola ba ce ba, o'o, dare da rana suna nan suna haskawa. Amma ina hisa annabi ce karanta karanta, yace ya Rasulullahi, na ji tsoron ɗana ne. To yanzu ka kamanta kanka, tunda muna karatu ne da rabto kafin a zo naka. Da iyayenmu in suka ga mutum na tafiya kan hanya, suka ga alaman kayansa akwai allo, za ka ce ma dottawa ce, kai ina za ka? Bako ne kai? Ce ni bako ne. Ina za ka je? Ce nan garin na zo. Ka san wanda ka zo wurinsa ko baka sani ba? Ce ban sani ba, bako ne ne. Me ka zo yi? Karatun Qur'ani ko karatun littafi? Ce to ka to zauren nan zai maka ka dinga kwana? Yace i. A karɓe kayan ka dinga baka shi ka dinga tilawa kawai yana ji a gidansa na albarka. Ai za ka ga irin wurin mutum duk duniya ranar juma'a, wasu za a ce ma duk duniya, duk kwanan duniya sai an taru an yi masa fa tsakanin ɗa da uba, balle a ce suna da hali. Uban ya zuba ya zuba, ɗan ya matar ta ɗauka, ‘ya'yan su ɗauka, gida gidan Ƙur'ani. Ya yi albarka saboda sun san karatun Ƙur'ani akwai albarka a ciki. Wani bai iya ba. Ce to shi kenan, wallah kan mu da juma'a ran annabi ya ɗauko wani malami ce da Allah ba da zo ka kwana karatu. Za a maka ɗan hasafi kaɗan. Ba za a iya biyan ka ba. Ka kwana karatu, ki kwana tilawa. Duk gidansa za ka ji ana, inda aka ce ma Alhamis ta zo za ka ji gidan na ana tilawan Qur'ani saboda an neman albarkarsa. Yau ina muta jin sama ba sa sani. Ba abun mamaki ba, in ba mai wannan ɗauko mutumin hamshaki ne ba sai ya ce kana kawo mutum na hana mana wuce. Ko kuma wani kana cin amanan mu, kana cutar da mu, kana cutar da mu, ka je ka kwana karatu malaka hana mana bacci. Wallahi ni dai an cuce ni, ni dai Allah ya isa. Allah ka zaka ji ana yi saboda na ji ne da kanta hajji ne. Na ce muku ni ba ma goyon bayan nake yi haka ba. To amma makaɗa suka yi ba ce musu komai ba sai masu Qur'ani. Yau mala'iku daga uwa duniya sun zo jin Qur'ani. Qur'anin tasirinsa ya harbe su. In kana maganan fassara, iyayenmu ba su san fassara ba. Shi kawai in ya har yanzu za ka ga ire-iren su, shi zai kai ɗansa ka haddace Qur'ani. In ka haddace Qur'ani ka gama mai komai. Duk abin da kake so za a yi ba. Kawai ka haddace min Qur'ani bai tsaya maka. Kama abun yana baya, ai ko kaga kuma tsiya na karuwa. Talauci na karuwa. Fitina na ninkuwa. Gaba da juna na ninkuwa. Rashin mutunci na karuwa. Wancan me ya tsammani ka da Allah ya sa fassara aka sani ana aiki da ita. Ai da albarkar ta haka. Shikenan dai wannan kenan ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan dai ana cewa tasirin Qur'ani. Wancan na karatun Qur'ani, mala'iku sun zo, kila irin wannan zaka same shi da yawa. Daga Barra radiyallahu anhu ya ce wani mutum ya kasance yana karanta Suratul Kahfi. Wa indahu farasun, yana da wata godiya. Marbuɗan bishattaini, an ɗaure ta da igiya biyu. La'alla galibanin haddan kalmomi ake ce gindi suke ce masa. Au, a ce, kash, me sunansa? Jamar gwani. Wannan fulatanci ne. Me Hausa suke cewa igiyar da ake ɗauro sa da ita? Iri fata ne. Ka yi daidai amma fata ne.
Shi ƙiri sai tsohon Bahaushe. Banda ƙiri akwai katuwa murtukekiya irin ta kuka ɗin nan. Kuka ake sassaƙawa a sarrafa a sarrafa a yi mata tuka. Galiba ne ma tuka makafi ne. Tunda makaho ya fi kowa iya tuka. Shi na ya mahauta. Ina nasu yanzu fata roba ce. Tana yanka hannunsu. To a bari mu dai ban manta sunan na Baba Jomar ko. Wanda duk rikicin sa aka ɗauro shi da shi ma da sai dai kallo. Yana ɗagawa sai dai ya faɗo da ƙasa yin. Ya sake yunƙuri ya tashi sai dai ya faɗo da ƙasa amma ba da ta tsinke ba. To irin wannan to shine ya ce yake ba da labari shattai lamarin sai an haɗa da sanin gida. Shattu shatanai ne kai shatanai ne. Sai ke fasa ashatanu alhablu tawilu dogon igiya ne almuttaribu wanda aka tuka shi mai ƙarfi wa innama rabatahu bi shattaini ainihin an sa su shatanaini li quwwatihi wa shiddatihi saboda ya san godiyar tasa. Tunda tana da ɗan tsawo haka inda aka ɗaure shi. Yace yana cikin karatu fatagashathu sahaba mai kama da irin wancan wani girgije sai ya lulluɓe shi. Faja'alat taduru wa tadanu shi wancan girgije na sama yana zagayawa duk zagayen ya da kusa kusa in ya zagaya sai da kusa kusa in ya zagaya sai da kusa kusa. Waja'ala farasuhu yanfiru minha. فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فقال تلك السكينة نزواجي نزلت للقرآن da aka saukar da ita mala'iku kenan saboda karatun Qur'anin da kake. Inda ake karatun Qur'ani akwai nutsuwa. Ko da wannan da muke gani irin wanda ake kila na iya in ce masa jabu karatun Qur'ani ba jabu. Wanda ake masallacin nan daren Juma'a sai ka ji hankalinka ya fi kowane dare kwanciya. Wanda muka samu wasu yara masu albarka suka kafa duk Juma'a za su yi sauka ɗaya. Sukan yi biyu, sukan fafato mana shida. Sai dai a kullum hissan ma'ana a zahiri da bayyane. Ina roƙa masu Allah, Allah ya sa su ɗore. Allah ya ba su masu gadon su. Kuma Allah ya ba wa sauran masu da'awa sun haddace zuciya su zo su yi musharaka da su. Kuma wani masallacin ma a ci gaba da yi. Ba ibada ce ba, balanta ce mun kirkiro da ibada, amma ai ana karatun Qur'ani akan yi musaffa hisa ban basu su yi sallah ba. In na basu nace su zo su yi sallah da Qur'ani za a dinga taruwa za a ce mun kirkira bid'a. Kuma za ta iya zama bid'a don za ta karɓu. Mutane akwai wanda zai fasa zuwa aiki ko don saboda wannan sallah. Ce ba zai je ko ina ba zai zo ya sallah. To amma tun da bid'a ne ku haɗu ko mahaddata ne zalla amma baka da cewa sukan ce fita mana kaza. In ka haddato ka zo a buga. Ba laifi Allah ya ku zo ku dinga yi muna jin daɗin karatu muna jin natsuwa. Hankalinmu da kwanta ko da ba mu ga komai ba. Don gani ba mu ga komai ba amma dai muna jin daɗin karatu. Wurin ku ne ga masallacin ku ga wurin ruwa ku yi gari ya kun san juna ku wani ba ko ba zai shigo muku ba. To ko ya shigo ma me zai yi a zaune yake. Shigo ka gwada haddanka. In za ka kwanta faɗa kada ka ce za ka zo kallo ba kallo. Tafi gida. Mun albarka za ta bi ka a can kana sha'awa. ‘Yan uwa musulmai a gurguje labarin da daɗi sai dai da ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayi da ɗan ɗaci ɗaci. Tunda mala'iku ne ke karabkiya ba su aka saukarwa Ƙur'ani ba, mu aka saukarwa. Wa kadhalika yakunu atharul Qur'ani hina yutla in ana karanta shi wa laysa bi mustadribi ba mamaki ne ba an yahila al-Qur'an Qur'ani ya juya qulubal lusus zukatan barayi al-mujrimina ila qulubi ulama'i mutamayyizin. Wato sai dai kila wannan ya danganta da mai karatu. Amma kuma daga cikin abin da ma ke rage darajar lamari rashin sanin ma'anar.
Gaskiya yana riƙewa. Dole ne masu koyar da larabci ya zama target ɗinku mutane su iya larabci. Akwai wani ɗan uwanku nan, ya ce abin da ya sa je da zuwa lesson, ina zuwa na ina bi lesson gidan Alhaji wani, lesson gidan Alhaji wani. A haka sai su haɗa kuɗin sama da wata, wata 2 a kafin wata ya ƙare. Rannan dai sai wata mace ta zo ta durƙusa tana cewa, "Malam, na gode, malam, na gode, sai dai Allah ya biya ka. Wa zai iya biyan ka?" Ina can ƙarshen magana sai ce, yanzu ka ga ɗana duk inda ya ɗauko Bible baya tsaya masa. Zai karanta Bible tiriyan, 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 tiriyan. In ce, au, aikin da nake yi kenan. Ba ya bari yayi. Ko da yake yanzu babban mutum ne ya fi ƙarfin lesson. An da yi lesson ɗin. Ta ce, au, sakamakon karatun kenan dama. Kuɗin da ake bashi sai ga wannan kuɗin ba su yi amfani ba. To haka. To ku koyi da larabci, masu koyar da larabci ku koyar da wannan larabcin da yana taimakawa yara su iya gogewa akan Alƙur'ani. Sannan ku masu koyar da larabci ku daina nuna mutane shi ne ƙarshe. Ma a wannan mataki ne ku yi amfani da shi don wani abu. Amma larabci ba shi ne gaya ba. Tsani ne. Tsani ba gaya ba ne ba. Ku samu ainihin Ƙur'ani muku sauƙi, karanta ta yi muku sauƙi, fassara ta yi muku sauƙi, sharhi ya yi muku sauƙi, bayanan abubuwa su yi muku sauƙi, amma larabci ba shi ne gaya ba. Ulama il-mutamayyizin. Wannan ba abu ma Ƙur'ani ya juyar da ɓarayi. Masu waɗanda sun kai inda suka kai a sata su koma manya manyan malaman duniya ta inda in an kira sunan shi sai ka gyara tsayawa. Wa ubadin salihi. Ga wani bawan Allah wanda mai gudun duniya a duniya bai san Fudailu ba. Wal Fudailu bin Iyad al-alim. Kai ma ka san haka. Al-abidu. Alaihi rahmatullahi. Namuzaju misali ne wadihun liman aquluhu, lima aquluhu. In ji ainihin malamin da ya ɗauko magana. Yace wa qad hukiya Zahabi fi Siyar A'lamin Nubala, ka duba littafi, qissata tawbatihi wa ta'athurihi bil Qur'an. فقال كان الفضيل بن عياض شاطرا, dan fashi ne, yaqta'u tariq, yana tare hanya, yana tare hanya baina Abiyora garin wa Sarjis. Duk wanda ya taso daga Abu zai je Sarjis, ba wanda ke jin tsoro sai Fudayl. Wa kana sababu taubatihi, ya zama dalilin tubansa, annahu ashiqa jariya, wata yarinya yake sha'awa. Fa bainama huwa yartaqil jidran, yana hawa katanga, yana hawa katanga zai je inda take, ilaiha, idh sami'a taliyan yatalu: Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Hai. To yana jin larabci. Falamma sami'aha qala: bala ya rabbi, bala. Lokaci yayi. Kada ana faraja, ya fasa zuwa wurin yarinyar. Fa'awahu al-lailu, lannan daransa ya kai shi, maimakon zai kwana a can, ila kharabi ko kharibati, ya zuwa wasu kangaye, wasu kangaye. Fa idza fiha sabiratun, sai ga mutane matafiya sun sauka a gefen kangwaye. Musafiri su ne Sabira. Fa qala ba'dhum: narha, yalla mu tafi mana. Wa qala ba'dhum, sashi suka ce, a'a, hatta nusbiha, wa inna Fudailan ala tariqi, alhali shi na cikin kangon. Akwai Fudailu a hanya, yaqta'u alaina, zai tare mu. Qala fa fakkartu, na sake wani tunani, wa qultu, ce kai, ana as'a bil layli fil ma'asi, ina ta'asa da daddare. Wa qaumun minal muslimina, mutane daga cikin musulmai, huna yakhafuna ni. Wama ara Allah saqani, bana ganin Allah ya koro ni kan wannan ilaihim, Illa li arta'ida, sai dan in ji tsoron Allah. In yi nadama. Allahumma inni qad tubtu ilayka. Allah, na tuba. Ma'ana na yanke. Da duk sharuɗan tuban nan ya cika su. Waja'altu tawbati, na sa tubana yanzu mujawaratal baitil haram. Zan tafi ɗakin Allah in zauna. Mujawara, lokacin mujawara musamman ɗakin Allah ka je za ka yi jiwaro ba mai ce ma uku za ka shekara ba wanda ya san da kai. In duk ibada kake zalla, akwai masu sa ido a ciki kullum daga masallaci bayi ka dawo masallaci, daga bayi dawafi, daga dawafi masallaci, ba mai ce ma uku za ka yi shekaru. Duk wanda kaga an tarkato su an zubo a jirgi an zo an zubar gantali suke akan titi. Yan bakin kwata ne. Shikenan ani ce alƙawali da yawa Allah tubansa ɗaki. Rahimallahu al-Fudayl. Hujjata zamanihi. Sai dai ilimi ya zama hujja zamani. Ana maganan bautan Allah ba an bautan Allah za ce kai ya kamata duk wani mai ɗan hali ya duba rayuwar Fudailu yadda ya juya idan ka tuba don aka ce wasu ka ce wai sun tuba. Ina asar kun tuba ina alama. Eh, shi ne wanda yan da ke wani yake jike faɗi. Shi ne wannan Fudailu ai shi ne mamaki. Baka ji littafin ba zai baka mamaki siyar. Ana ce maka siyar kasan shi ne. Shi ne abokin Abdullahi bin Mubarak. To kaga ina masu tuba. Ya kamata an yi tuba a yi tuba ga Allah. Wannan ba za a ce dole sai irin su da ba annabi ne ba, amma dai ba annabi ne, bawan Allah ne. Ana iya aiki irin na koyi da bawan Allah. Tun da a duniya sai da zama ɗansa ina ji shekere sha me yake da shi kewaye mace da aka karanta wata aya. Shi ne na ɗaya daga cikin wanda zuriyarsa suka dinga mutuwa kan karatun Qur'ani. Asalinsa ga abin da ke. Ya gagara. To ina masu laifi? Mu ne masu laifi. Mu ma mu koma ga Allah. Allah da ya shirya da zuciyar Fudailu zai shirya da mu. To saboda haka nan sai Allah ji kan Fudailu. Hujjatu zamani in ilimi ne, in tsoron Allah ne. Wa abida dahrihi wa aura annasi fi haulihi. Ya firgita mutane da abun ya burge mutane abin min haulihi man haulahu. Wa akrama wa a'zama bi hadha alkitab alladhi ahya ummata ba'da an kanat fi idadil mauta. Allah ya yi gaskiya da ya ce wa huwa asdaqul qa'ilin law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kai ka ce aya akan Fudailu ta sauka, sai dai tabi'i ne ma shi ba masahabi ne ba. Tabi'i mana ainihin abin nan. Yan uwa, a gurguje mun ji tasirin Qur'ani a wurin mala'iku ko? Mun ga tasirin Alƙur'ani a irin wannan wanda ake ganin su mujrimai. Wali asarin Qur'an can da ya farko farkon za mu dinga tabowa tasirin Qur'ani alal nufusi khashiyal mushrikuna, shi yasa har arna suka ɗauki mataki akan Alƙur'ani. Ko ba abun mamaki ne ba, arna zamanin nan suka ce sai an gyara Qur'ani nan. Dole ba za su yadda ba a haɗa kai da musulmi sai an yi editing. Akwai wurin da suka yi azama suka ce sai an cire wuri kaza, sai an cire wuri kaza, sai an masa editing. Sun ma yi sai dai ba zai karɓo ba. Ana duba ta ina za a bullo da shi, da yake su mugaye ne suna son in ya fito sai sun kafa wanda za su kafa wanda zai jagoranci editing din. Amma sun yi rage sura kaza, a cire sura kaza, a cire ayoyi kaza. Ba ka gani irin su syllabus inda ake zaɓe, ana zaɓen inda babu ƙaiƙayi, inda babu kaifi kaifi, inda babu kaza kaza, ya ɗauko kaza. Ki duba wannan na garin ku, itara nan itara nan ya ce Qur'an, itara nan itara nan ya ce hadith, itara nan itara nan ya ce fiqh. Ina jin har tarihi ma yayi wanda su ne yardattu wanda aka yadda a koyar da su. To daga nan me ake nufi? Kada koma Qur'anin gaba ɗaya? Ko me dalili?
Gaba ɗaya dai a sashi a dinga karantawa zai da aka bullar da bias. Su ma daga bayan da aka shigar da Qur'ani. To saboda kada haka tasirin Qur'ani nan yana tasiri akan mushrikai. Duk yanzu mushrikai sun fi jin tsoron Alƙur'ani daga bindiga. Sun fi jin tsoron Qur'ani daga bama-bamai. Duk inda aka je littafin Muhammad, littafin Muhammad, littafin nan na Muhammad ya dame su. Ya kamata musulmai ku gane tsakanin anna da wannan littafi na Annabi Muhammad. Ku karanta shi da kyau, ku fahimce shi da kyau, ku ɗora rayuwarku a kansa da kyau, don karatun ganewa ba shi muke ba. Muna karatun mu burge ne. Babu irin ka al'irar, babu irin ka kaza, babu irin ka sanin sababin nuzul, babu irin ka sanin muktalaf kaza, babu irin kaza, ba maganan aiki ba. An zare aikin, an dakushe kaifin. Kai bai huɗu ku. Ga kafa da kaifinka da imaninka sai a ce ga wasu jama'an da aka tanada gogaggu masu aikin su dakushe kaifi. A daushe tsininka, a daushe tsinin musulunci, a dakushe kaifin musulunci ta inda ko ka karanta ba za ka yi komai ba, sai ka koma cikin su ka lafi, sai ka koma cikin su ka narke. An taɓa ka ga Qur'ani, ga ruwan hadisai, amma sai ka ga jahili ya fi amfani a cikin jama'a. To wannan fa shine sunan wani asiri da wasu shakai. Ga labarin Abubakar Siddiq, labarin sananne ne, koyan firamare sun iya shi. Ma'abunu dagina. Takshifu an zalika, tana wannan labari na yaye mana wannan maganan. Wa zalika hina kharaja Abubakar, yayin da Abubakar ya fita zai kaura, zai hijira shi ma zuwa Habasha. Ya Rasulullah, ni ma dai ga zaman nan na garin nan ya ishe ni, azaba ta ishe ni, cin mutunci ya ishe ni, an wulaƙanta ni, an man kaza. Ya Rasulullah, ni ma ba ni izini ni ma zan fita in koma Habasha. Annabi ce to shikenan. Falaqiyahu Ibnu Dagina. Faqala mithluka la yukhraj ya Abubakar. Ko kaka a cikin mutane ba a rasa na kirki. Anne ne, babban anne. Yace gaskiya masu hankali, ya daina da hankali, masu hankali ba za su bar garin ka su bar gari ba. Akwai wani in kuka kula ka tafi kawai. Kana da amfani ce ba wani amfani ya tafi kawai ko kashe shi kawai, ba a buƙatar amfaninsa, ba a buƙatar zaman sa gari. Amma wannan Allah ne ce irin ka Abubakar ba a fitar da su a gari. Wa ana jaru laka, ni na tsaya maka, al'umma su ci gaba da cin gajiyar alherinka. Sun ja'a Ibnu Dagina. To faɗa da cikawa. In bugu wata hikaya wanda kila abu idan yanzu abu ya same ka sai ce to yanzu kaza kaza ya faru, ko ce ku bani nan ban waya, ga nan ban waya na, ko kira ni in an jima. In ya tafi shi kenan, wannan waya dama ya yi ta abin ya rata ita, ya saka ita. Ku yi ta ne ba. Ku yi ta, in dai mutum ya ce maka ga nan ban waya su nan ban waya riƙe nan ban shi ce ba sai na gode. Amma karɓi saboda abun nan, amma kakka yadda da ita. Wanda suka roɗo nan mace ce kai ku rabu da wannan nan ban waya. Aikin banza ne. Me ake ciki to nan da an jima kuma gobe me ake ciki in ji labari. Ce abu go maka don in labarin bai cika ba ka karasa shi ko. Wanda duk baka nan ban waya kana cikin wani hali yar. Ba shi kawai. Ka bari iyakace dai in Allah ya kaddara ka mutu to ka mutu ya fi ma alheri. Da a cewa ne tafi ina murna shi ne dalilin mutuwanka. Kuma ka fito ka dinga cewa nan ai aka dinga bi na da kira, aka dinga bi na da kira, ba dare ba rana ce ba wanda ya kira. Thumma ja'a Ibnu Dagina ila Quraish. To da ita shi zai ba da amana, sai da ya taso ya samu Quraishawa ya je Kaaba tukuna inda suke tare fi nadiha wa a'lana jiwarahu. Yace to ga Abubakar nan yana cikin amanata, wanda duk ya taba shi ni ya taba. Falam tukashi kuma ga halinsa, ga halin falam tukadzibhu Quraishan, ba ɗaya da ce ƙarya ne bai da amfani kawai. Yana da amfani, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana taimakon kaza, yana taimakon kaza. Suka ce gaskiya ne. Lakin qalu mur Ababakar, to ka umarci mutumin ka fal ya abud rabbahu fi darihi.
Ashe ba Abubakar ya dame su ba. Me ya dame su? Ha, ba ku ce ko ba kan bacci ma kuke. Eh? Suke ce matattu. Ba Qur'ani. Qur'anin ba sallar sa da rukun sai dame su ba. Qur'anin da yake karantawa shi ya dame su. Sai dai na gane ba kwa ganewa ba. Ko ɗan kaɗan kaɗan ne. Saboda haka nan Qur'anin nan shi ya dame su. Inda zai shiru da bakinsa ya daina karanta Qur'anin nan da lahiya lahiya.
Ciki ta yau ka kalla ka kalla za ka ce wallahi mun tafi. Fa inna nakhsha an yaftina nisa'ana. Kada kun san fitina, kada ya rinka mana da mata da ƴaƴayenmu. Kaga Qur'ani ake yin tsoro, bai ba da sama. Fa qala zalika li Abi Bakar. Yazo ya samu Abubakar, to kai kashi. Kada ka je kana musu karatun Qur'ani, ka zauna a gida. Fa makatha fataratan kadhalika. Thumma ba da li Abubakar, sai abu ya bayyana wa Abubakar, fabtana masjida bi bina'i darihi. Ya gina masallaci a ƙofar gidansa. Wa kana yusalli fihi wa yaqra'u al-Qur'ana wa yataqatta'u. Mutane su dinga faɗowa. Abubakar na sallah, ku zo ku ji abin da yake faɗi. Wa'annan su zo, mata za su wuce su tsaya su ji. Wannan a kira a kwarayin lokacin ma da yake yi, a zo ana kallo ga mutum yana karatun Qur'ani yana kuka, yana ba da labari, mutane kaza, lahira kaza, ɗan Yahuda, me mutane Hudu kaza, mutane kaza kaza, mutane kaza kaza. Ina ta kuka, mata suna Allah sarki, Allah sarki, ya za a yi wannan? Matan mushrikai da ƴaƴayensu. Wahum ya'jabuna minhu, su da ina ba su sha'awa. Don mutane a kullum suna son mai bautan Allah. Wa yanzuruna ilayhi, wa kana Abubakar rajulan bakka la yamliku aynayhi. To ka haɗa da karatun mu yau. Sai a yi gasa a tashi ba wanda ya mutu wajen tsoron Allah. Babu wanda ma ya fara karatu aka kwashe shi kwarab kwarab aka je aka zuba a gida abin nan. A yi karatun a gama, 'yan duniya ne suka taru da malaman da masu karatu da masu ba su kyauta, duk 'yan duniya ne. Irin wannan Qur'ani baya tasiri. Baya sha makance tsakanin mai ilimi da dai bauta. Su da su karan kansu, to ko ina mutanen banzan malam in ka je ka same su ce je ba abin da ba mu sani ba, kaga kaza za ku yi mana, ba wani ba ne ba, ba wani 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 wani. A wurin su na jiyo suka ce min, wa kai haƙuri, kai haƙuri, yau za ka kwana a daji, za ka kwana a ƙasa. Kai ba ka da amarya ko ba ka ga wani wanda iyayen ku ya auro ba yau ƙaramar yarinya suka fashe da dariya. Na ce to suna sanar da duk abin da ke gudanawa. To yanzu yaushe karatun ka zai tasiri a kansu? Ko ka yi wa'azi sai dai ka yi wa'azi ka gama wa'azi ba sa ji saboda sun san ko me kake sirrin ka suna wurin su. Ba Allah kake nufi da harkar ba. Shi yasa ko an yi magana jin ka suke kawai su ce kaga Allah ka ba mu kuɗi, ka ba mu kuɗi, amma mun san ka ka san mu, mun san ka maƙaryaci ne.
Assalamu alaikum. Akramakallah. So da dama in ana sallah, kamar ko sallan farilla haka, za mu ga kamar limami ya tsawaita a irin karatun Alkur'ani, mu ga duk mu ƙosa ya ruku'u haka. To wannan yana nuna akan cewa Alkur'ani baya tasiri akan mu kenan.
Shi ne yanzu ba ga rashin tasirin Qur'ani ba ya bayan ka. Iya ka gani nan da mai sallah sai waje ta samu.
Qur'ani bai tasiri. Eh? Ana kasuwa, Qur'ani bai tasiri, bai dame su ba. Inda ya dame su, ai misali yau sai da na yi da kai a zuciyata. Sai na zo na gan shi wajen ƙarfe nawa ne, na zo na same shi ne, ka gani ga sun shi duk sun sare mana hanya. Amma a zuciyarsa ta wasa. Dukkan sauran mutane yawanci yaushe zai zo, ba za a yi sallah yanzu ba sai ƙarfe 1, sai ƙarfe 2 ta yi. Mu ci gaba da biyun ma ana ƙarawa. Ƙur'ani bai tasiri ba. Wallahi bai tasiri ba. Haka yake. Baya tasiri a kanmu. A yi sa dalilin taɓo topic ɗin kenan. Ƙur'ani na baya tasiri a kanmu. Sannan jahilci zai biyu, ya aka yi mutanen naka suka bi suka daushe kaifin, suka daushe tsinin, in an cika shi ma baya ratsawa, in an sara baya yankawa. Akwai magana. Imanin dole a tumci zukatanmu. Wallahi zukatanmu ba wanke suke ba. Da an yi izalan abin da ke cikin zukatanmu, wallahi da ya tasiri. Duk ya riga ya yi. Shikenan dai ga halin. Fa makasa Abubakar, a'a, na wuce wannan ko? Aina wa abana'uhum amina wa yanzuruna ilayhi. Wa kana gashi halinsa mai yawan kuka ne, mai yawan kaza ne, mai yawan kaza ne. Abu mamuni. Fa afaza zalika ashrafu Quraish. A'a, mutum a lungu kuma sun koma sun bi shi. Dole hankalin maza ya tashi. Quraish min al-mushrikeena. Fa arsalu ilayhi, suka tura masa suka ce fa to kai Ibnu Dagina, ba ka muka da kai ba. Ga mutumin ka can ya gina masallaci. Bayan sun ce masa fa murhu ko ije i zauna a gidan shi. To a gidansa ne ya buɗe masallaci yake sallah, ake zuwa ana kaza, amma duk da haka ba yadda ba. Ko ka'aban nasu ya daina zuwa. Ya daina zuwa can yi sallah a yi kukan, ya daina zuwa, ya komo gidansa. To gidansa ma suka ga yara suka ce to ba haka muka yi da shi ba. A gaskiya ƙur'anin nan, ana magana ƙur'ani, suna tsoron shi, yana tasiri a ƴaƴayensu, yana tasiri a matayensu. Shi ko yana haƙuri. Mu kuma lokaci ga ci da zuci. Da kaga 'yan jama'a ba sa kara suka je ka ɓaro wani abu. To daga nan sai Allah cire mahaifar da ake baka samu. Nasarar da ke samu sai Allah cire ta. Wa yaqulu inna khashina an yuftina nisa'ana, kada ya halaka mana ya mata, kada ya halaka mana yaya. A taƙaice dai wannan shine tasirin Alƙur'ani. Ƙur'ani a yau dai abin da gani yayi tasiri akan mala'iku, ko yana yi. Kuma yayi tasiri hatta akan mujrimai masu laifi. Sannan kuma yayi tasiri a mushrikai. La'alla da kai na cikin masu dunkule magana abu uku kenan. Na ɗaya dai tasirinsa a mala'iku. Na biyu tasirin da yake da shi akan masu laifuka. Duk inda mutum yake da lalacewa, in ya ga musulmi mala hankalinsa sai ya tashi. Allah ji kan bawan Allah nan Jamilu, Shek Jamilu na Gumi College. Lokacin ba fashi aka tare shi a gefe, aka tare su aka ce aka ga gaba ɗarami. Shi ku ɗan inda aka ci ga lawa ha koma gefe. Sai koma gefe aka ce, ya ce ya ɗaga hannunsa ya ce, "I am malam, I am malam, I am teacher, I am teacher." Aka mai da shi gefe, ko duka ba yi masa ba. Aka gama aka sashi a mota ya wuce. Ni malam ne, ni malam ne, ni teacher. In ba ku san malam ba, ai kun san teacher ko? To saboda kana haka komai ba a yi masa ba. Saboda tasiri. To mu ma muka zo muka zarme. Muka shiga inda muka shiga. Shi bala'i kan bala'i. Wattaqu fitnatan ɗin fa kenan. To wannan dai shine abu uku ko. Allah ta'ala ka taimake mu. Mu ma Allah ka farfaɗo da muka dawo mana da tasirin Qur'ani cikin zukatan. الحمد لله على إحسانه والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
إذا كان هذا أثر القرآن، وهو غيض من فيض وقليل من كثير، فالسؤال هنا الذي يجب أن نسأله أنفسنا: ما هو أثر القرآن علينا نحن المسلمين في هذه الأزمنة؟ وقبل هذا السؤال سؤال آخر: ما هو نصيبنا من قراءة القرآن؟ وما حظنا من الخشوع والتدبر حين يتلى القرآن؟ إن واقع كثير من المسلمين اليوم واقع مر يرثى له مع الأسف الشديد. فالمصاحف تشكو من تراكم الغبار عليها، والهجر أصبح ديدان المسلمين إلا من رحم الله. البضاعة من كتاب الله مزجاة. ويرحم الله زمانا كان الشيخ الكبير يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: أقرئني يا رسول الله. قال له: اقرأ ثلاثا من ذوات ألف لام را. فقال الرجل: كبرت سني يا رسول الله، واشتد قلبي وغلظ لساني. قال: فاقرأ من ذات حاميم. فقال مثل مقالته الأولى. فقال: اقرأ ثلاثا من المسبحات. والمسبحات السور التي أولها سبح ويسبح، وهي الحديد والحشر، الصف والجمعة والتغابن، سبح اسم ربك الأعلى. فقال مثل مقالته. فقال الرجل: ولكن أقرئني يا رسول الله سورة جامعة. فقرأ إذا زلزلت الأرض حتى إذا فرغ منها. قال الرجل: والذي بعثك بالحق لا أزيد عليها أبدا. ثم أدبر الرجل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح الرويجل، أفلح الرويجل. قال رواه أحمد إلى آخر الرواة. وإذا كان فضل سورة الزلزلة هذا، فما بال من توفر لهم الأداة لقراءة القرآن كله، ويتوفر لهم من النشاط والقوة ما يمكنهم من إعادة قراءة القرآن مرة بل تلو الأخرى تلو المرة. اللهم لا تحرمنا فضلك ولا تصدنا بسبب ضعف نفوسنا وغلبة شهواتنا عن كتابك. إخوة الإسلام، هل نسينا أن الحسنة بعشر أمثالها، وأن ألف لام ميم فيها ثلاثة أحرف؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فكيف سيكون تعداد الحروف في الصفحة الواحدة؟ وكم سيكون عدد الحسنات فيها؟ ألا إن فضل الله واسع، ولكن هل من ساع إلى الخير جهده؟ أليس من اللائق بك أخي المسلم أن تبكر في المجيء إلى الصلوات الخمس، إلى الصلوات الخمسة، إلى الصلوات الخمسة أو إلى ذلك؟ الصلوات الخمس لا تفضي بقراءة قسط من القرآن وتحصل على رصيد كبير من الحسنات. فإن أبيت بكرت فيما تستطيع التبكير منها، فإن تكاسلت أليس يجدر بك أن تبكر يوم الجمعة لتقرأ ما تيسر من القرآن، وخاصة سورة الكهف التي أخرج النبي صلى الله عليه وسلم أن من قرأها يوم الجمعة سطع له نور من تحت قدمه إلى عنان السماء يضيء به يوم القيامة، وغفر له ما بين الجمعتين.
صحيح أخرجه حاكم وغيره في زاد المعاد. A gurguje, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza kana hadha asrul Qur'an, idan wannan ne tasirin Qur'ani, wa huwa gaibu, ku duba tasirin Qur'ani a mala'iku ko yau kai, a mujrimai, a mushrikai, ko yadda yi tasiri, yadda ainihin suke abin nan ɗinsa, in ya zama wannan ne tasirin Qur'ani wanda aka wa huwa gaibu min faidi, ɗan gulbi ne fa aka ɗebo daga tafki, qalilun min kathirin, ɗan kamfatowa aka yi. In ka koma littafan za ka ga tasirin Qur'ani malam nunkin ba nunkin, wa qalilun min kathirin. والسؤال هنا تنبيه mu a nan الذي يجب أن نسأله أنفسنا: ما هو أثر القرآن علينا؟ Duk wannan shine kusan hudubar ma daga wancan satin zuwa na yau. Mu yi wa kanmu kiyamu laili yan masallaci. Wanne tasiri ne Qur'ani yake ba wa kawunan nahnu muslimina, lakin khassa ma ainihin fi hadhihi al-azmina. Wa qabla hadha su'al, kafin wannan su'al, su'alun akhar: ma huwa nasibuna min qira'ati al-Qur'an? To mu kuma menene kason mu na karatun Qur'ani? Wancan tsoho ne ya musulunta, ba yadda zai kaga yadda i dinga fama, yadda zai dinga karatun Qur'ani. A ce wannan ce ba zai iya ba, kai ko za ka iya nunki. Ko matasa, ku duba abin da iyayenku suka dinga kashewa akan ku iya karatun Qur'ani. Idan 'yan mata, kowa buri yake yarsa ta haddace Qur'ani. Za ta haddace Qur'ani ne saboda sauti? Wa ma hadduna min al-khushu'i, ina kasan mu na khushu'i? Kun ga dai Abubakar can ko an yadda ina karatun Qur'ani yana kuka, ashe tasirin Qur'ani shine tasirin kukan daga mutumin ɗin, shine ikan tasiri a zukatan mutane. Amma mutum yana karanta Qur'ani kiyau miyau, Qur'ani bai tasiri tare da shi, bai amfana da kansa ba kuma bai amfana wani. Da masu iya magana, faqidu shay la yu'ti, wanda bai da tsoron Allah ya zai ba da tsoron Allah? Babu yadda za a yi. Saboda kana ma huwa nasibuna min qira'atil Qur'an wa ma hadduna min al-khushu'i wat tadabburi hina yutla al-Qur'an. Inna waqi'a kathirin min al-muslimina, waqi'a mu kenan, rayuwar da daman musulmai a yau, waqi'un murrun, rayuwa ce ɗaɗɗata, mun mai ɗaci kenan ko yursi laha, ana jejanta masa ma'al asafi shadidi. Wal masahifu tashku, qur'anai na kai kuka ainihin min tarakumil gubari alaiha. Sai ka duba wasu masallatan, za ka je ka duba, an ka tashi ɗauko ƙur'ani sai ka goge, sai ka yi haka saboda ƙura. To na gidan kan ba sa ba, wannan ya je maka ya ce maka ƙur'ani, wancan ya je, ka je da kanka ma ka zo ka tara su, to wa zai karanta su? Dole wannan ƙur'ani na kai ƙarar wurin Allah, na kai ƙarar ka. Ka ɗauko ka zo ka aje, ba karantawa kake ba, kuma wajibinka ne ka karanta. To wani uzuri za ka ce Allah ba ni da ƙur'ani da na karanta?
Assalamu alaikum. Malam, kamar to wanda yake da mahaifiya ba ta iya karatun Ƙur'anin ba, sai ta ajiye Ƙur'anin gudun kar ya zama mata ana
A'a, kuka je ka kuma ka mana ke ka tsallake.
sai ya ɗauka.
Ta fata take, falo take ta iya karantawa. Kai, duk tsofaffin masallacin nan kana ina abin da suke cewa. Akwai da dattijo na ce duk littafin da fasa sai na saya. In ma ban iya karantawa ya zo ita neman wuri. Ya zo wurin yi karatu, ce ko banza ina ma jin labarin ana cewa ‘ya'yana baban ku malami ba littafin da babu. In aka ba ku assignment sai ku je wurin baban ku yi. Ai wannan duk littafin da ake yayin aka sa ka saya mata. Kai karan kanka za ka ji daɗi, ga ƙur'anin mama na can kana zaune kana karanta, ita ma ta zo ta buɗe. Ma tukuna kyanta ma ai tambayan da juya ta zai kashi Allah ya baka sa'a. Amma dai duk da haka yana ɗan juya ta kada kanka.
Me hukunci me ce? Ku faɗi ma, in ba ku faɗi ni ma na riƙe.
Ba mu ji ba malam.
To abin da ce mahaifiyarsa ce bata iya karanta Qur'ani ba, ainihin ga Qur'ani a ɗakinta, ya ɗauke Qur'ani saboda kan wannan ƙaran ya same ta. Sai a ce masa shi kuma da a ce ina ma shi ne, me hukuncin wanda mahaifiyarsa bata iya karatun Qur'ani ba, ya iya bai koya mata ba? In dai bata tafi aljanna ba, to kai ba za ka tafi ba. Sannan ta kulle ko'ina. Me ya kullewa da kana za ka ce kai ku yi abun ku ba zan iya ba, ku yi abun ku ba zan iya ba, har ta samu Qur'ani. Shin ba ta aka yi ko sai ta zo ta ɓoye ta ajiye Qur'ani na? To yanzu ko in ka je lahira kana ga Allah zai ma gafara? Ka tuno wannan. Ai tambayar lafiyayya ce. Na ce da na wahala. Aiki ya ganka yau mahaifiyarka tana son musulunci, ta sa ka a makaranta, ita ma ta sayo Qur'ani ta zo ta ajiye, sannan baka koya mata ba. Ai duk dubarar duniya da Allah ya baka, ladabin duniya da Allah ya baka, zaman ka da ita da ka gano abin da take so, za ka bi ta kaɗan kaɗan, ta koyaushe kike so karatun da zan biya miki. Ka je ka gaishe ta, ka sayo mata abin da take sha'awa na kayan marmari, ka kawo ka bata. In ma dangi take so za ta ka zo gabanta ka ce to yaya karatun yau zai yi? Sannan ka bata alifin ba'un ɗin nan shine ake fata harafi 28 ne, in ta iya su za ta iya harafi. Kaga ka ɗauko su yau an yi ɗaya, gobe an yi biyu, da wasa da menene, kaga wannan alif ya kama da taɓarya mama. Ka ɗauko taɓarya sai wannan yaro ga so ce eh shi sunan shi kenan alif. Ka rubuta mata shi a nan, ka rubuta shi a nan, ka zana shi a inda take yawa ce ai duk na san shi alif ne. Ka je ka gutsuro kara ka yi alif da shi. Ka je ka ɗauko wannan ga malam ta iya alif ran nan. To don tabbakin karatun Shinkiti da ya je karatu shi dama da ya je iya harufa 28, sai aka ce sai aka dawo za a fara farfaru kenan muke ce musu da Hausa. A I O ce sauran mana iya. Aka ce biya ice ba bi bu ta ti tu na iya. Daga nan iya harafi. To kaga duk wannan sauƙin, duk dubarunka, duk karance-karancenka, in kwandalar ta kake nema ai ka san yadda za ka yi. Ladabi kala-kala. Amma wannan kana son ka bata karatu ne, to dole ka bi ta. Allah ya taimake ka kuma amma fa ka shiga kwana. Lalle ne ka je ka bi ta kai mata duk abin da za ta yi da kana ɗanka. Hatta zai za a wayi gari kila saboda ita ma ka kasa fitowa ka ce a wallahi ni yanzu ban tafi makaranta ba saboda mamata.
Assalamu alaikum. Wannan daga ƙarin misali ne kamar na tasirin Alƙur'ani.
Ne?
Ƙarin misali ne. Akwai wani bawan Allah da na sani, mahaifiyarsa ba musulma ba ce. To yana yawan karatun Alƙur'ani daidai wundonta. Sai wata rana take ce masa gashi ta tsufa, bata ma san sunan me yake karantawa ba. Sai take ce masa wannan abin da kake karantawa ka ci gaba da karanta shi saboda shi yake taimaka mana a wannan gidan. So wannan ƙarin misali ne na tasirin.
To gaskiya ne wannan. To kaga wannan inda ya jata galiba ne mu ma ka san abun kaɗan ne a wurin mu. Ke ma musulunta wannan abun albarka zai dinga samun ki. A nan masallacin akwai wanda na san ya zo babansa ba musulmi ne ba. A wannan zamanin da ake cikin yake cewa ɗan ya ɗan yi karatu gwargwado ce in kana karatu ka daina zagin mutane, ka ji za su ji haushinka. Ci gaba da yi, amma in kana karatu ka daina zagin su. Kaga wannan ai gani nake kaman in bai musulunta ba laifinsa ne. Ya yadda da abu, ya yadda a ci gaba da abu ne. A nan wurin ina iya ce maka wane ne. Tunda abun bijinta ne Allah ya taimake shi, Allah ba shi uba. Malam ba kawai fa dalilin mai rashin karɓan Qur'ani nan muna da laifuka. To Allah kai mana taimako. Abin me yake da suna takardu abu abin da janyo wannan dogon magana, Qur'ani na kai kuka. Ai kaga ba kukan irin wa'yancan ba. An ƙaurace wa Qur'ani. Yanzu akwai wanda zai mutu yau misali, don dai magana da Allah sa bayi da yau da ka ji tambaya yanzu in aka ce in ka mutu a yau ina ne alaman ka ta karatun Qur'ani? Na san ba da ma ka gaya min ba haka ba a nan dai. Wana ina kaza a tilawa Qur'ani.
Wana ina ka tsaya? Na yi imani sai mun samu wanda shi bai da Ƙur'anin da yake bi ina sauka. In ba su zama sun fi yawa ba ku gane ne ba. Ba daɗi ne. Ba daɗi. A ce baka karatun Ƙur'anin da kake a ina ka tsaya yau ta Allah ta kasance yanzu a masallacin nan ka mutu. Don an je an duba Ƙur'ani za a ga inda ka tsaya. Yau Juma'a ba da ka kuma ka je kana rubuce-rubuce a cikin Ƙur'anin ka ko da ‘yar takarda. Yau Juma'a ta 7 ga watan 6 watan Jimada Sani shekara 1447 ina tsaya a nan a suratu Annamli. Shi kenan kaga ana zuwa ce Allah sarki ga inda ya tsaya. To ai ma ana ma duba in mutum ya mutu a duba a ina ya tsaya karatun Qur'ani. Muna faɗa yi. Wani mai ƙoƙarin ya zo masallaci da zai ɗauko Qur'ani ya karanta. Daga nan shi kenan tunda in Qur'ani masallaci ne in ka zo wani an ɗauke shi gobe. Ai ko zuwa za ka yi kamata da naka ka riga ka sa masa alama na tsaya a wuri kaza, zan ɗora a wuri kaza, ina son ko da a wata an sauka. Wannan shine wannan karatun Qur'ani da wuri ne da ma ma'anarsa. Yanzu ba mu zo wannan karan kan maganan ma'anan ba, maganan karatun ne kawai. Wato kaso dai Qur'ani bida'atun min kitabillahi muzjatun, ba ta karantuwa, ba a karantawa. Yarhamullahu az-zamana zamanan kana shaykh, Allah ji kan wani zamani can da ya gabata na farko farko, tsoho zai kasance tuko ya zo wajen annabi yana ce masa iqri'ni ya Rasulullah, ka koya min Qur'ani manzon Allah. Annabi ce to yanzu iqra salasan salasan min zatil alif lam mim. Akwai surori masu fara da alif lam mim ra, ba sai ka kawo su ba. Ya ce to ka karanta wa'annan za su dace da kai, sun zama ka zama dattijo, sun yi ma daidai. Mutumin ice kabira sinni ya Rasulallah, na tsufa, ƙarshe ina rawan ciki, washtar da kalbi, zuciya ta yi kaushi ta cika, galuza lisani. Qala faqra min zati hamim, to ka karanta wa'annan masu hamim hamim, ai su ma a jere suke. Faƙala mithla maqalata farko, sai faɗi irin wancan magana, ya ce na gaya maka ga abin da nake ciki. Yake ce wato iqra salasa min al-musabbihati, akwai surori masu farawa da tasbihi, kamar surorin da suka fara da sabbaha da yusabbihu, irin su hadid, hashar, saffi, jumu'a, taghabun, sabbi isma rabbikal a'la. Faqala mithla maqalati. فقال الرجل ولكن اقرئني يا رسول الله جامعة. Ka nemi wata sura da ta tara dukkan komai, kai ka sani, ka karanta min ita in iya ta, in je in dinga karantawa ni ma. Duk mutum ko halin da ke so kana son surar da zaka dinga yawan karantawa, ba zai karanta ta ne ba sau ɗaya i riƙe ya mutu a kanta. Faqara'ahu, aka koya masa idza zulzilatil ard hatta faraga, har ya gaba minha. Qala ar-rajulu wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullahi, la azidu alaiha abadan, ta ishe ni. Thumma adbara ar-rajulu, mutumin ijuya tafi. Manzo Allah ke ce azhar ruwaimiru, bawan Allah can ya rabu, bawan Allah nan da ya tafi ɗin nan malam ya rabu. To ma jama'a, suratu iza ko zulzalati ko zilzali. Wa idza kana fadlu suratul zilzali hadha, fama balu, menene tsammanin kan man tatawaffara lahu alatu, wanda yake da kayan karantawan, ya iya hada bakin li qira'ati alqur'ani kulli, nawa za a bashi? Wa yatawaffaru lahum min an-nashati, yana da annashuwar da zai karanta sama da haka, wal quwwa. Fama yumkinuhum min i'adati qira'ati al-Qur'an, daman da suke na maimaita karatun Qur'ani, al-wahid tilwa al-akhar wa marra tilka tilwa al-marra. Allahumma la Mun iya karatun Qur'ani, Allah kakka hana mana ladanka. Wala tasuddana bi sababi da'afina da'afi nufusina, saboda raunin zukatanmu daga wannan falala mai yawa. A ce ba ka duk harafi ɗaya falada 10. Ka duba in kai shafi ɗaya harafi nawa. Amma sai ka ga mutum in ka ga ya karanta Qur'ani sai dai a sallah. Yo a sallar ma da so samu ne sai an kusa ruku'u ya shigo. Ba za a yi fatiha da shi ba, ba za a yi sura da shi ba. In za a yi ruku'u ya shiga, inda za ka ga wanda ya zo yi ruku'u ya shiga za ka yana murmushi. Kamar cewa ishi ya isa Allah ya rufa mun asiri ban yi tsayuwar banza ba. Wannan tsayuwar ta karatun Qur'ani kamar ta banza ce, ba ta da amfani. Wa anna alif lam mim fa fiha thalathatu ahrufi, harafi uku ne a wurin. Annabi ce ba zan ce muku alif lam mim ba harfun, a'a, alifun harfun, lamun ma harfun, mimun din ma harfun. 10 10 sau uku, 30. Ko kasuwa ne kasan za ka je kasuwa ka samu miliyan 30, za ka yi bashi? Sai 30,000 ba a bashi balle. Ina ma to kowa yake mutum nawa ne a lissa ta albashinsa wanda yake samu kullum kullum, nawa ne? Ba kowa ne yake da 30,000 a wuni ba. 30,000 sau 30, ko haɗa mana. To tashi tsohon ne ya haɗa ya je da baki. Dubu nawa?
900.
Eh? Sau 30 ɗin? A me shi ɗaya? 30,000 fa cif cif sau 30. 900 ko?
900.
Me ya rage a miliyan 1? 100,000 ne ko? Ta muku akwai mai albashin haka? Kai wanda ke da wannan albashin bai zuwa masallacin nan. Ya fi ƙarfin masallacin nan. Eh? To wannan ka ai ya tafi can ga masallatai can je can ko zuwa ya ce za mu zo da sallah kenan ya ce ina shi za ka zo kai mana aikin ki kawai. Don Allah tafi can. Ko ku gama muhawara. Banda kamuya muya. Banda kamuya muya ladan wanki, noman fulawa ko ban ruwan fulawa, wane ne mai mene a tarkata irin wayannan a haɗu albashinka. Zallan albashinka a ce miliyan 1 ba ɗari ɗaya. Kai, da yawa. To amma wannan to ka duba miliyan ɗin ladan wani lokaci ana cewa ladan nan ya fi zinari dutsen Uhudu. Lada guda ya fi girman dutsen Uhudu na zinari. Fa kaifa sayakunu ta'dadul hurufi, yaya adadin harufa fi safahatil wahida, shafi ɗaya? Da dai yara hatta kai matsala akwai mai haddan shafi shafi. Ba wai maganan ma ya karanta wai a ce a'a, hadda ka ba shi shafi ɗaya zai shafe shi. To amma sai ka tar da shi baya wannan karatun, sai dai karatun in aka ba shi hadda. Amma baya yi da neman lada. Wa kam sayakunu adadul hasanati fiha? Ala inna fadlallahi wasi, kai Allah na da kyauta. Irin wannan falalla ne in ka kalla zaka ce kai za mu samu aljanna. Insha Allah za mu samu abun da za mu biya bashin abubuwan, ba fa bashin da mutum ici da gangan ba. A'a, nauyaye nauyaye da mutum ya ɗauka, nauye da ya ɗauka ya samu abun da zai biya. Ya zagi wancan, ya ɓata wa wannan, ya menene wannan, kasan dole za a biya gobe kiyama. Kuma shi za a ɗiba. Kila ma ya doki wancan akan zalunci. Walakin hal min sa'in ila alkhairi juhuda, shin akwai abokin tafiya? Akwai mai neman alkhairi a cikin masallacin nan? Da mutum uku ne.
Na'am.
Na wanda suka faɗi na farko ne. Kai kaɗai ne. To in dai haka ne sa'in kana neman alheri ga aiki fal ya tasabaqil mutasabiquna wajen karatun Alƙur'ani. Daga yau ka dasa, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya rufa min asiri ba mutuwa. Wannan yana daga cikin na yi wani tunani da ya zo in ce kai lalle asarar nan ya kamata ta tsaya a haka. An yi asara abin da ya gabata, kwanuka sun tafi ba za su dawo ba. Walakin hal min sa'in mun ga wannan alaysa min al-la'iqi bika, bai dace da kai ba akhil muslim wa ukhti an tabakara aini fil maji'i Wannan a haɗe yake sakin layi nan ba sakin layi nan. Kun gan shi ko? An tabbakara fil maji'i ila salawatil khamsati. Ka daka sammako zuwa ga salloli biyar. A me yake nufi a wurin? In ka zo da wuri za ka karanta ka ga a kullum kafin a yi sallah kana samun izifi ɗaya? Ko kana iya samun juzu'i? Ba za ka yi fatan waye ne ya faɗo magana ɗazu a cikin nan haka cewa me isa mu abin nan ne ga shi can. Na kusa da barista ke cewa to yanzu me isa ba ma son zuwa masallaci da wuri? Ƙur'ani ne ba tasiri a kanmu? Ka tuna? Biliya ne ai inda ta tona shi ne a hankali hankali sai a fara. Na ce maka tabbas Ƙur'ani ne bai da tasiri a kanmu. Amma in ban da ba da haka ba za ka je masallacin da ake sallah shaf shaf ba. Za ka je masallacin da liman ɗin zai zo a nitse sallah za ku yi ba shaf shaf za ku yi ba. Kafin a yi sallar nan nafila kake bi, kira'a kake bi. Akwai wanda nafila yake so ya yi da yawa saboda yana tunanin wani bashi da ke kansa. Akwai wanda Ƙur'ani zai je ya zauna ya karanta. Ba za ka zo masallacin da ake sallah shaf shaf ba. Ka fi son ka zo sallar masallacin da ake sallah a nitse, to ka zo da wuri. Shine ko haɗe wannan an tubakkira fil ko fi maji'i ila salawatil khams.
Assalamu alaikum.
Litahaza don ka rabota bi qira'ata tusqin.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akramakallah. Na ce to wanda yake bai iya Arabi ba, da boko yake karanta Alkur'ani.
Wanda bai iya?
Bai iya irin alphabet na Arabi ba.
Oh, baƙaƙe alphabet eh.
Eh, na Arabi ba. Da boko yake karatu.
Kai ba wahala.
Da boko yake karatu Alkur'ani.
A'a, bai kamata ba. Amma haramta karanta transliteration ɗin nan. Karatun ma rabita ta yanke hukunci amma haramun ne. Mutum ya tsaya ya koya kawai. Idan baka iya da bakinka haka abin da ya sauƙaƙa ka ɓaɓɓata abin da ka ɓaɓɓata kana gairil magarubi alaihim waladdallin, wannan ya fi kyau. Da mutum yana karanta wancan alphabet na abin nan. Yawwa. Maza maza a yi ƙoƙari a iya, ba wahala. Ba ɗazu nake ce muku ba duk da magana ce ainihin da me yake da suna wannan rana ɗaya iya harufa da ya gama wannan rana ɗaya iya harafi. Imam Shaƙi ne. To ko da mutum bai kai kwakwalwarsa ba, kullum harafi ɗaya, kullum harafi ɗaya, kwana 28 ka gama. Daga inda aka nuna maka yadda ake haɗawa za ka iya. Amma kakka ci gaba da wa'innan haruffa na boko. Ina da littafin wanda ya nuna wanda rabita ta amsa fatawan an hana wannan haramun ne. Kuma ba abu ne da mutum zai dinga karatun Ƙur'ani da shi ba. Gaskiya ne. Tambayan ba ta fito ba, a na riga na faɗi ko a cikin karatu ce wanda harufan baƙaƙe. Dole baƙaƙen larabci ne ake karanta da su. Saboda kana zuwa dai masallaci da wuri don mutum ya samu wani kaso. Wata hasula ala rasidin kabirin, ka samu kaso mai yawa min alhasanati. Fa in abaita, idan ka ga ba za ka yi ba. Wato kai ba za ka zo masallaci da wuri ba, ko akwai wata lalura ko akwai mai to bakarta fi ma tastati'u tabkira. Sai ka yi sammako abin da za ka iya yi. Wata ran ka zo, wata ran baka samu ba. Man la tudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Duk abin da ba a cin masa duka to ba za a bar shi kuma ya watse ba. Minha. Fa in kaga maganar mutane su zo masallaci a koma waje ana ƙarfe nawa ake a nan masallacin ne, yaushe ne ake sallah, wannan duka rashin sanin tasirin Qur'ani ne. Ka zo da magariba kafin liman ya zo, maimakon ce ba a sallar magariba da wuri, a'a ba a sallah kaza da wuri, ai wata dama ce wanda aka bari. Su ko tsabba ne suke, ai kana zaune ne kila kana kwance kana bacci, hatta za ka iske raddul fi'ili fa in mutum ya buga maka ƙofa. In buga almajiri aka buga sai ka ji wani a cikin gida kila bacci yake. Na sha jin wannan ai sau alfu marra. Inda aka buga maka ƙofa to dama za ka je mai ko wanda ya buga kana bacci ne. Haka ake sanar maka. Ce wa'annan mutane na tabbata ko manzon Allah abin da su masa kenan. Ya saboda menene wannan ba kuɗi. Amma da mai mulki na ya baka masa ka. Kana bacci ne? Eh?
Jira sai ya hito.
Ban ji ba?
Dole a jira sai ya hito
To sai ya fito da kansa. Ko abokinsa ne, ko abokinka ne ya hau wani mukami ka dinga masa haka, sai ka ga kunne buƙata. Yanzu ba da ne. Yanzu ba da ne. To amma ni ban za ta kana bacci ne? Salamu alaikum. Bacci kuke ne? Buga ƙofar da za a yi maka man ka buga wa ɗanka ƙofa. Ka san kana buga ɗanka ce ya har yanzu ba ku tashi ba ne. Har yanzu ba ku tashi ba ne ba. Ɗanka ka ga irin wannan buga ƙofa. Amma in mai mutunci ne ba ka masa irin wannan buga wannan ƙofa. In ko kana buga irin wannan ƙofa, to akwai matsala a ƙwaƙwalwarka. Ba hankalin kaɗai ne ba. Shugaban ku na sallah za ka yi irin wannan buga ƙofa? Sannan kuma ka fassara, sannan wasu na in kana zaune a waje an ce misali su gama buga ƙofar, sai ka raɓo ka shiga ta wani waje ka zo ka zauna saman su. Za ka ji an buga ƙofar an gama kowa zai gana dariya. Bacci yake wallahi. Wallahi bacci yake. Wallahi to, a ce sai sallah da kwatsam sai su ga ka miƙe. Ko fari ko kana iya ka saba musu, yau ka shigo ta nan, gobe ka shigo ta nan, duk kana karanta masa, au, ashe zaman da muke da wani kenan. Ashe abin da muke, zaman da muke da wani kenan. Subhanallah. Bakkarta fi ma tastati'u tafkira fi minha. Fa in takasalta, idan ka kasa wannan, alaysa yajdaru bika, bai dace da kai ba an tabakara yawmal jumu'ati. Ya yi Alaji Iliya.
Ya yi daidai.
Lokacin da muke maganan nan, ainihin ina ga na bayan ka nan wanda ya tambaya ɗazu. Ina nan lokacin da yanzu kalla juya juya ka kalli su. Ai ina ga kila ma sai ka tashi tsaye kafin ka gani, ka ga ƙarshen sa.
Malam, na gani.
Dubi yadda jama'a suka zo. Qur'ani bai da tasiri gare su. Bai da tasiri. Rana ita yau ma haka za ka gani. Inda a ce misali ina ma daidai lokacin da kai tambayar na ce kai mai sallah. Ya zai, to ya za a yi haka, to na san ba kaza kaza ke ba, menene, menene. Kai, akwai wanda zai mata kaka. Sai dai me ba kowa ke wata kaka ba. An san tunkuma ya san duman da yake wa fitsari. Saura kuma in an je can ka turo da gyara a Hausa. Ka zo ka faɗi a bai da jama'a. Ka nemi naka jama'a, nemo nawa jama'a. Mu haɗu. Wata Hausa ne suka dinga bi na. Suka dinga biyo ni. Ana rikici a kanta. Amma dai ba zan faɗi ba, a rufa asiri. To haka. Yajdaru bika an tabkara yawmal jumu'ati. Juma'a ko da juma'a ranan guda ɗaya. Kuɗin nan da ka samu wanda ke zaune a sahun farkon nan, ƙarshen ta kila ma ya ci riban da baka ci ba. Wasu ma a zaune kawai ake ba, hira kake yi. Don akwai mutanen da za su zauna, a'a, ba za a yi sallah yanzu ba, sai an jima suna zazzaune gindin inuwa can. Wannan babu ina har da fanka, ka duba. Har da fanka, sama ne ba fanka. Ita ma dan dai ba yawan da ba za mu iya san ba wai ta gagara ne ba, o'o, yawan jama'a ake kallo, in yawan sai kai yawa, shikenan za a sa fanka. Yajdaru bika an tabkara yawmal juma'ati, ka zo da wuri juma'a, ka zo ko da daga 10. Kaga Qur'ani nawa za ka karanta a sati. Ai akwai masu hikima, masu hangen nesa, masu ɗan jinin addini a jikinsu, in dai zaman su kansu suka yi sukan ce yau juma'a ba za mu yi aiki ba. Yau juma'a duk yara a je a yi hada-hada da na kusa-kusa ta inda dai 10 na yi, 11 na yi, a tafi masallaci. Wani ɗan uwana nan da ya zo je na bashi lura min da gona. Arne ne yake ce masa, yake yi masa yare. Yaren su ɗaya. Ya buga masa ya ce, "Dan Allah ku zo ku taimake ni. Daga wata jiha aka ɗauko ni, aka ce in zo in yi noman kaza. Ku zo ran Lahadi ku yi min kaza, ku yi min kaza." Ya ce, "Malam, ba za mu zo ba." Ya ce, ku yi, ya dinga buga masa yare, ya ce, "Kai, bari in gaya ma gaskiya. Je in ka samu masu muku su yi muku. Amma mu, ni ina lokacin da nake ɗan iska ma ban yi aiki ran Lahadi ba, balle yanzu tsohon ba." Wurin ibada su ranar tana da kima. Ko nawa za ka bani a yau, ko nawa ninkin kuɗi nawa za ka ninka ba zan yi aiki ba.
Muku kana zaune ba juma'a ma ba ta cikin layi. Ko za ka zo mai za ka samu? An ce ana badawa, ana samun lada, ana ɗaukan sunaye, ana ɗaukan wane, ko shi babu tunani a kansa. Hafi mun tafi da nisa. Yawon juma'a litaqra'a ma tayassara min alquran wa khasatan suratul Kahf, musamman ma dai suratul Kahf allati akhbara an-nabi, wanda annabi ya ba da labari anna man qara'aha yawm al-jum'a, wanda ya karanta suratul Kahf ranar juma'a, sata'a lahu nuru min tahti qadami. Baka samu karanta da daddare ba, baka samu karanta da asuba ba, baka samu karantawa da safe ba, to shikenan kujuba kujubanka ka yanke su ka samu ka zo ka karanta wannan sura. Tunda dai duka ya kama ranar juma'a yau lailu na ciki. Min tahti qadamaihi min ko ila ina ne sama'i, ila ina ne sama'i, kasan daga kafansa duga-dugansa har zuwa iya ƙarshen inda ke kallo a sama.
Assalamu alaikum.
Ne.
Akaramakallah. A ƙarƙashin tasirin sauraron Alƙur'ani. Ƙarƙashin tasirin sauraron Alƙur'ani.
E.
Shi nake so wani abu da muke yi. Mun kunna rediyo ko talabijin in muna sauraron Ƙur'ani, sai ka ji wani zubin mun canja tashan ko kuma mun kashe. To Ƙur'ani ne baya zuciyar.
Tara duk ba kuma magana ba da ba lalle ne ka kashe.
Na'am.
Abu mai waya, duk wanda wayansa ke buɗe lalle ne ya ciro ya kashe.
Na'am.
Wannan magana TV kakka je kana karanta, ba a karatun Qur'ani a TV. Magana rediyo ba a karatun Qur'ani. Qur'ani nan ba waya ce za ta yi ma karatun ba, ka karanta naka. Ka karanta naka. Illa in bacci ne ma mai ka kana son ka kwanta kana jin Qur'ani, kana iya kunna wayan ka ta yi ma karatun Qur'ani, ko ka kunna kwamfutan ka ka kwana kana jin Qur'ani, ka tashi da karatun Qur'ani. Amma ba Qur'ani ne wannan ladan zaka dinga samu daga nan ka tafi har Allah ka ba. Ka tsaya ka karanta da kanka, shi ake magana. Yanzu ba muna magana suratul Kahfi ba, sai ka ce to zaka saita wayanka, dama duk rana suratul Kahfi za ta karanta a wurinka. Wannan kana ɓata kanka lokaci ne. Yanzu ba ka ga gafalalu ba, sai a yi saukan karatu a wani wuri suna karatu Allahumma kaza amin Allahumma kaza ina ta yi. To shi du'a'in kai ko me kake yi ban kaura ƙarfe ne zai maka du'a'i? Kai ne za ka yi du'a'i. Ana kuka ana amin, kai kuma kana ji? Kai da sake. Shi ne abin da ke cewa suratul Kahfi ya tabbata annabi na magana cewa ainihin wanda ya karanta suratul Kahfi ranar juma'a ko yake karantawa har ya koma ga Allah, haske zai tashi daga dugadugansa sai ya je sama. Wannan kuma abun zai ainihin ranar tashin alkiyama. Za a tashi kiyama fa kowa babu haske sai hasken da ka zo da shi. Babu rana, babu kaza, sai hasken da Allah ya ba mutum. To kaga mai karatun suratul Kahfi bai da matsalan haske. Yanzu ka duba ko gidan haya kai ce kana nema, farko akwai gidan haya, akwai wuta, akwai ruwa, akwai kaza. To wannan karatun suratul Kahfi zai baka wannan hasken, sannan banda hasken ma za a yi maka gafara. Gafara yaushe? Ma bainar juma'a ta ne. In duk wancan ya gagara, to ka zo ranar juma'a ka zauna ka samu ka karanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم.